Aka yi ma wani Allah ya gani, shi da ka ɓata shi ya kamata ka nemi afuwarsa, ni nawa ra'ayin kenan.
A ni wannan magana ta cewa ya zage ni yanzu ni fara jin ta gare shi. Gaskiya. Wato na gaya ma abin da Allah ya ka gare ni biyu ne.
Amma dan kada a yi wannan.
A'a, wai abin nan waɗanda yake in an gyara su shi kenan.
Dan Allah in mutum yana magana saurara.
Na farko ya ɗora abin nan sun saba da shi da abokansa. Ni kira su in gyara su ya ki zuwa, ko ya zo ya ce ba zai gansu ba, shi Allah ya ko ban faɗa ma ba. Ya magana sai da tahir shi ɗaya Allah ya yi. To wannan kuma na biyu bai kamata in faɗe shi ba, ko abin nan bai yi muhimmancin wannan ba. Wato ya kamata a ce inda duk ni ji kuna faɗa ni kire ku, ku taho in yi muku faɗa ku ce kun tuba mu juna. Wannan shi ɗaya ne. Kuma ni duk mutum mai wa'azi har in yayi fushi sai in ce to zan amshi certificate gare shi. Domin wato mai fushi yaushe zai shiryar da wani? Wannan shine nake son ku ɗebe wannan tunani gare ku. Mutum shi fushi ko kuma ya ce an yi mai wani abu game da wa'azi, ya kamata wato har in kawa wani wani abu wanda yake ba daidai ba, bisa ga kana tsammanin shi a daidai, in ya gane abin nan ko ya yi ma mugunyan magana kace ya yi ma hankuri. Wato wannan shine baya da kyawu. Ko kuma ina gode ma sarkin musulmi wanda ya rasu. Wato kullum ana kai ƙara ta wurinsa, sai ya kira ni ya ce an ce ka ce kazance a ranka shi da ga da yake ga da yake. Ya ce ba ga da abin yake ba. To har wata rana ya kira abin nan ya gaya ma wazirin Sokoto gaba gare ni ya ce daga yau ka koma kawo ƙarar wani gare ni. To wannan shi ya kamata ku ɗauka. Wato ko matukan mutum na wa'azi shaidan na nan tare da shi, ba shi barin sa. Ko dai ka bi shi ko kuma ka ce a'a, yaya Allah ya yaya annabi ya ja mutane. An yi lokacin da yake shina cikin kogo ma bai yiwa shi hito waje don kada mutane su fada shi da duka. Amma duk da haka ya ce abin da an kai mai ba daidai ba ne. To wannan ni shine nake son ku gane. Allah ya taimake mu gaba ɗaya.
Alhaji Mai Gandu, akwai wani abu da za ce?
Kuma abin da ke bata min rai, in ji kuna zagin juna cikin wa'azi. Wannan yana bata min rai gaskiya. Domin in ka tafi kana wa'azi, kana son ka shiryar da mutane, kana son ka ɗauke su ne daga al'adar su zuwa ga abin da Allah ya ce gwargwadon iyawarka. To in ya zan ka komo kana zagin wani mai ɗan uwanka mai yin haka nan, nawa za a karɓa? Kaga duk kun feluwa gaba ɗaya. Ina fatar wannan daga yau kada a koma jin wani na zagin wani wato cikin lokacin wa'azi. In ya zan kana ganin wani ya zalunce ka ko ko ya ma wani abu, ta ka iske shi ko ko ta ka kai ƙara shi, shi yasa an kai muku in kuke da shugabanni. Ai shugabannin ba wa'azi suke yi ba, amma suna taimakon ku officially, suna taimakon ku kuma financially. In babu su ba ku yi aiki. Allah taimake mu. To ina son ku ci gaba.
Yes, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Mai magana Muhammadu Sani Yahaya, to ɗaya daga cikin masu wa'azi na wannan ƙungiya, Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Abinda ya sa na ɗaga hannu aka bani dama don in yi magana, abinda nake so in faɗa, in fara gabatar da godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda nake fasarta cewa yana nufin wannan ƙasa ne da alheri, ya tayar mana da waɗannan malamai na sunna a wannan lokaci aka fara kiran mutane zuwa ga addini, kuma alhamdulillahi gashi ana ansawa. To, dangane da kyakkyawan niyyar hukuma da ta kira mu a wannan zama da jawabin da kwamishina ya gabatar na nuna cewa ba abu ne mai daɗi ba halin da Ya auku cikin wannan ƙungiya na sa'insa. To babu shakka muna godiya ga Allah. Na fahimci cewa abin da ake nufi shine a sulhunta mu game da wannan saɓani da ya taso a tsakaninmu. To wannan sulhuntawa duk wani musulmi na gari yana farin ciki da ita, kuma mu muna goyon bayan wannan. Ɗaya daga cikin wato ‘yan uwa musulmi ya taɓa kiranmu akan maganar sulhuntawa ɗin, kuma an ɗauko mataki na sulhuntawa ga junanmu. Wannan magana na cewa kar a yi tashin tashinar maganganun baya, a yafe, a fuskanci gaba, mun taho da wannan ƙa'idodi har an zo wata matsaya. Saboda haka nake fata wannan taron, maimakon a koma baya a ta tone-tone, inda aka yi wannan matsayar da za a yadda, in duk an yadda, to a ci gaba daga nan a yi ɗori. Assalamu alaikum.
Akwai magana? To.
سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. السلام عليكم يا أيها المسلمين. Kamar yadda sunana Tukur Isa, sakataren watsa labarai na ƙasa na Jama'a. Abu na farko wanda nake son da na so a bayyana shi ne, kusan idan aka kira jama'a akan wani abu, ko da jama'an nan sun sani, a zo a tattauna, a bayyana shi a bayyane, kowa ya san ainihin makasudin taro. Idan aka ce sulhu, wani ne da wani, ɗan uwa da ɗan uwa suka bata, mutum da mutum suka bata, ƙungiya da wani ko ƙungiya da wasu suka bata. Don haka ni a cikin bayani tun farko da aka zauna, Allah ya ƙaddara cewa kamar yadda Malam Sani Yahaya ya yi bayani cewa a wani ɗan uwa wanda yake sha'awan tafiyar wannan ƙungiya ya kira mu taro a nan Abuja, mun zauna mun tattauna, aka yafe ma juna, aka ce amince dukkan abin da ya faru, aka tashi akan wannan ainihin ƙa'ida. Bayan kamar awa 24, shi Malam Ismail Idris ya zo ya warware wannan abu, ya warware wannan abu kuma a gaban ainihin baƙi. Shi ya sa mu muka ce tun da ke wannan bayani an yi shi jiya, aka ce a yafe ma juna, a mance dukkan abin da ya gabata. Alhali kuwa a wannan taro da aka yi, kowa ya sani cewa Malam Sa'id Alhassan, Malam Alhassan Sa'id, wanda aka umarce shi ya karanta mana daga cikin ayoyin sulhu, ya kawo ayoyin da dukkan mu taron nan musulmi muka yi imani da cewa ko da mutum an ji wa mutum ciwo na jikin shi ne shi kadai, a matsayinsa na musulmi da aka tunashe shi akan ayoyin Ubangiji, sai ya salwantar da waɗannan abubuwa. Aka haɗu aka ce za a tafi a je a yi aiki tare. A wannan taro aka yafe ma juna. Cikin awa 24 kacal da baƙi suka zo, maimakon ainihin a ba da labarin ainihin nasarar da aka yi jiya, sai aka zo aka dinga bayyana abin da dama ba fa gaskiya ba ne shi ya kawo rikici a wannan ƙungiya. Dalili, Sheikh Ismail Idris ya kawo maganan cewa 'yan Saddam ne suka kawo rikicewan ƙungiya, 'yan siyasa ne suka kawo rikicewan ƙungiya, 'yan shi'a suka kawo rikicewan wannan ƙungiya. Alhali kuwa majalisar zartaswa na wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ba wannan maganan ba ne ya kawo wannan rikicewar. A'a, magana ta farko shine Sheikh Ismail Idris ya tashi a wa'azin garin Maiduguri yana ba da bayanin cewa ya rusa majalisar zartaswa na wannan ƙungiya baki ɗaya. Ya rusa majalisar zartaswa na wannan ƙungiya baki ɗaya. Alhali kuwa shi shugaban wani kwamiti ne a cikin kwamitocin da ke ƙarƙashin majalisar zartaswa.
Daga bisani mutane suka ce wannan magana ai ya zama kaman bambara kwai hakan nan ba ma'ana. Yaushe mai wa'azi, mai kira ga ainihin shiriya, mai nasiha ga al'umma zai taso cikin bainar jama'a ya ce ya rusa ainihin majalisar koli baki ɗaya, waɗanda al'amuran wannan ƙungiya da na wa'azi da na al'amuran da ya jibinci ci gaban musulunci ya rataya a hannun wannan majalisa, a ce mutum guda ya tashi ya rusa wannan ƙungiya baki ɗaya waje wannan majalisa baki ɗaya. Ina zuwa tukuna Allah bai don in sulhu za a yi dole ne mutum ya faɗi abin da ke marƙaiƙayi, alabashi in ma zai yafe ne ya san cewa ya faɗa zai yafe don wani dalili. Don haka a cikin wannan bayani mu muka tashi akan wannan bayani muka man nasiha. Daga cikin wannan nasihohi da aka shirya har da wasu al'amuran da aka ga cewa lallai wannan ƙungiya mu mun fahimta ƙungiyar musulunci ne, in ba mun zo ba ne cikin wannan ƙungiyar don mu yi wani mutum guda aiki. Muna da aikin yi, mu muna da aikin yi, amma mun shigo ne don mu yi wa musulunci aiki kuma daga cikin ayyukan da muke yi. Amma in ƙungiyar nan ta zama ta mutum guda ce, ta mutum guda, to za mu canja mata tafiya. Daga cikin wannan shirye-shirye da aka yi, aka shirya malamai suka zo suka mai nasiha, suka ba shi takarda, aka yi wa'annan abubuwa. Amma da aka zo gidan wannan dan uwan namu wanda ke kishin wannan ƙungiya, aka yafe dukkan abubuwan da ya faru. Amma kashe gari aka zo aka sake warwarewa. Mu ko muka ce to shikenan, tun da yake haka ne, wanda yake domin Allah ya tsaya, Allah nan zai taimake shi. Wanda yake kuma don wata manufa na rayuwar duniya, to ya je ya ta yi, Allah ne zai bayyana shi. A Sheikh Ismail Idris a cikin wani wa'azinsa yana bayanin cewa da waye zai yi sulhu.
Alhaji Tukur, dala ya isa. Za ka saki magana ba. Ya haƙuri. Ya haƙuri. Abin da yasa na ba yanke ka ne ba. Abin da yasa nace ka zauna din. Kamar inda na faɗa din ne zan sake zama akan nan cewar waɗannan maganganun da ka faɗa ba sabuwar magana da ka faɗa. Ni dukkaninsu abin da ka faɗa ba wanda ban ga ƙasar ɗinsa ba, ba wanda ban ji ƙasar ɗinsa ba. In kuma ban je ba, wani nawa ya je Maiduguri. A'a, zauna, ina zuwa. Mu dawo kan maganar ka ta farko. A mitin da aka yi a Abuja na 4 ga watan 9, daga inda na karanta cewar an yi sulhu, amma washe gari 5 ga wata Alhaji Ismaila Idris ya yi wani abu. To wannan mitin da aka yi da kuma duk mitin ma da aka yi tsakanin Izala ne ita kaɗai. Yanzu tun da gwamnati ta shigo, to wannan ɗin akan nan za mu ɗora. Na farko abin da nake so don Allah, na farko a tabbatar cewar babu canji a executive, a trustees da sauransu, wanda shine na abun makabala a ciki. Daga takardun da nake ta gani, wannan ice ya kori wannan, wannan ice ya kori wannan. Na farko kenan. Na biyu, kamar inda malam ya mana ishara, a daina wannan zage-zagen. Idan duk muka yi da akan waɗannan guda biyu, to ni abin da ya kawo ni kenan. Yes, malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما بعد، جماعة السلام عليكم. Kamar 'yan uwana, ni ma na yi matuƙar farin ciki ƙwarai da Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa waɗannan fuskoki a wannan wuri da nufin gyara, waɗanda dama sun haɗu ne da nufin gyara ɗin tun asali, don ba wani abu ya haɗa mu ba illa ɗaukaka kalmar Allah. Wannan rikici, wal sunana Yakubu Musa Hassan daga Katsina, ana kira na Yakubu Musa Kafancan. Da farko mun tattaru a nan ne hukuma ta neme mu, kuma alhamdulillah bayanin da sakatare ya yi ya gamsar da mu. Babu wani doguwar jayayya ko doguwar mujadala. Mun fahimci cewa abubuwan da za su kawo sa'insa shine bayanan da ya karanta, canjin trustee ko kuma wani abu wanda ya kama da wani, babu shi. Executive suna kamar yadda suke, alhamdulillah. Ina son wato secretary general ya fahimta cewa a gaskiya, ok, registrar general, a gaskiya wannan rikici da ake yi a cikin ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna har zuwa yanzu Rikici ne wanda baya da tushe, kuma ba dalilin da zai sa a yi shi sai in an ƙi gaskiya. Dalili ko shine, a gaskiya ba abin da ya jawo wannan rikici illa an ce Malam Ismail Idris an sauke shi daga matsayin shi na shugaban majalisar malamai. Kafin shi an sauke shugabannin majalisun malamai da yawa. An sauke ina sakataren general na farko wanda sunan shi yake katin gayyata na lancin na farko, wanda ake kira Alhaji Yaya Aga Abubakar, yana ina? An sauke shi. Akwai shugabanni da dama waɗanda aka sauke su, babu wani tashin hankali da ya zo, domin ƙa'idar da ke rubuce a cikin constitution na ƙungiya ta gwada yadda za a yi a sauke mutum daga matsayi, ba kora ba, domin mun riga mun yi bayani, musulunci bai korar wani daga cikin addini, sai dai mutum ya kori kanshi. Amma idan mutum yana shugabanci, aka gano akwai kuskure a wajen shugabancin nan nashi, aka canza shi, to ba wanda zai ce wannan ya zama kishiyar musulunci. So da haka ni abin da nake gani a nan wani abu ne mai sauƙi. Ya kamata mu fahimci cewa rikicin nan rikici ne na an canza wane da wane daga matsayi, suna ganin ba shi wa a canza su domin matsayinsu a cikin ƙungiyar nan. Alhali kuwa wannan da'awa ta saba musulunci kuma ta saba wa ƙa'idodin constitution. Dalilai waɗanda muka bayyana na sauke waɗannan mutane uku, wato mun bayyana su, laifukan nan waɗanda da can muka riga muka sauke su a makamai daban-daban, ba wanda ya haɗa ire-iren waɗannan laifuka ɗin. Su ba musulmai ba ne, don me ba za a yi faɗa ba a ce sai a raba ƙungiya? Saboda haka ni ina ganin wannan wani abu ne mai sauƙi. Ya kamata ne a nan Registrar General ya bayyana cewa a matsayin ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna tana da ikon da za a yi wannan canji ko kuma ba ta da shi saboda dalili kaza, dalili kaza, ko dalili kaza, dalili kaza. Intaha. Ni ina ganin wannan shine kawai abin da ya kamata mu fahimta. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين الأنبياء، سيدنا نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. السلام عليكم. Suna magana sunana Isa Waziri Muhammad, Darakta Janar da 'yan agaji na ƙasa baki ɗaya na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Kamar yadda maganganu suka koro, mun sani kowa da irin tasa fahimtar da kuma irin tasa manufar. Ta wannan manufar mu ta addini ce, to ko in muna so mu yi wasu abubuwa dole mu yi su yadda suka dace da addini. Duk a ƙungiyar nan ba wanda yake faɗa kan wani matsayi, in dai su ba suna faɗa kan matsayin ba ne. Maganar da muke a nan ake cewa ko don an sauke wasu suke kare matsayinsu, wannan ba gaskiya ba ne. Dalili da suke cewa suke Sheikh Ismail Idris, na sani Registrar General ya san farkon wa'azin nan, ko da ba a cikin ta ya san waye ya faro wa'azin nan daga inda ta faro. Mun sani Sheikh Abubakar Mahmud Gumi shine wannan ƙungiya da kamar yadda shi Sheikh Ismail Idris da kansa ya faɗi a gunsa ya ko irin wannan wa'azi. Har dai ya ci gaba da yi, ƙungiya ta kai ga wannan matsayi, har kai ga jama'a sun taru, aka kaja ce to ya kamata a taimaka a kafa wata ƙungiya. Aka yi ƙungiyar nan aka sa mata suna da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya ƙara sunan, wanda aka sa mata Jama'atu Izalatul Bid'a. Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya ce to ƙara wa Izalatul Bid'a, zai ce ku ƙara wa Iqamatus Sunna. Aka ci gaba da wannan, wanda kusan a wannan ƙungiya kuma kowa sani shi Sheikh Ismail dai shine founding father kuma shine spiritual leader. Kamar yadda Sheikh Abubakar Mahmud Gumi yake wannan ƙungiya ba shugaban komai ba ne, amma don menene muke sauraron sa? Matsayinsa na malami, wanda duk wani mai musulunci mun ji addinin musulunci zai ya tabbata dole mutunta ya kuma girma malami. Ba don haka ba don shugabanci ake bin Sheikh Ismail Idris ba, don a matsayinsa na malami wanda mun san shine da ga Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ta wajen addinin musulunci, wajen karantarwa. To haka bai yiwuwa wasu su taso ta wata hanya daban ba ta hanyar ta ka'idar da ta dace ba. Ƙungiyar ma da wani ka'ida mu, idan abu ya taso, alal misali daga ƙasa akan bi sama sama har aje ga national level. Idan ya gagara mukan kare a gaban Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Idan national ce aka samu rikici, sai mu je gaban Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ga damuwar mu, shi kuma sai ya duba ya hukunci. To ba a bi wa'annan ka'idoji ba, wasu tsiraru wanda suka taru, wanda ma ba sa cikin executive, ba ma 'yan ƙungiyar ba ne, wasu su suka taru suka ce sai shi a cikin list. Kaga wannan bai yiwuwa. Amma da an bi ka'ida yadda ta dace, An zo har gaban shi abu ma burgumi, shi gaban burgumi da kansa in yi duba ga akwai kurakuran da Sheikh Ismail da suke wanda suka saba musulunci, wanda a musulunci bai dace mutum ya jagoranci mutane ba, zai iya gaya masa. Kuma insha Allah Sheikh Ismail zai yarda, tunda magana muke akan addinin musulunci. Shi kansa da ya fara wa'azin nan bai san ma za ta haka ba, amma da kai wannan matsayi kaga ya kasance wasu da suka bullo wanda su ne ma suke samun ruwa mai ƙungiyar, wanda kamar yadda faɗi ba ƴan ma executive ba ne, wasu su ba ƴan ƙungiyar ba ne, suka wani taro a garin Gombe suka faro wannan abu har ga cewa sun kai ga Sheikh Ismail Idris. Kaga a nan muka ga saba kaida barin kasuwa ta magana. Sannan kamar yadda shi Tukur Isa ya fara faɗi, an yi zama wancan na farko aka ce a Sheikh Ismail Idris ya warware a Kaduna, amma na ji mun sake wani zama da su, aka ce to wancan amince da shi, a ci gaba da wancan zama na ka'idan cewa an yi sulhu, wanda warware da wannan da aka yi, mun yi wannan zama da su, aka tabbatar da wannan, har aka kafa kwamiti na mutane shida, na bakwai sakataren su, aka ce zai kawo wasu ka'idoji a cikin wanda tafiya kan sulhu kan wannan. To saboda haka mu a manufar mu muna ganin wancan ka'idan kamar da mata ne a faɗi ita muke kanta, sai dai in suna buƙatar wasu maganganu kuma akan wasu ka'idoji suke so su yi, to mu muna da maganganu za mu faɗi. Amma in an yarda da wancan kamar da Director General ya faɗi, a manta da abubuwa kuma bi ka'idan da aka tashi a kai da bayan har an kafa kwamitin mutane shida na ci gaba da kafa ka'idoji da ƙungiya ta tafi an yi sulhu, to insha Allah mu masu neman sulhu ne muna kanta kuma insha Allah. Sai dai in kuma ba haka. Assalamu alaikum.
Wannan taro da aka yi bayan na Abuja aka yi?
Na Abuja ne shi ma wancan.
Na Abuja 4 ga wata.
Yawa.
Bayan sa an sake wani?
An sake wani.
A ina?
A nan Abuja.
Eh, to ni ban da wannan.
Yawa, eh, an yi wannan.
Me aka yi, wanne yarjejeniya aka samu a wannan mitin da aka yi bayan na 4 ga wata?
Yawa, shi ne aka ce to abin da yasa suka ce su ba su yadda sulhu ba, Malam Ismail ya wasu manganu a gaban wasu baki kamar Tukur Isa ya faɗi, shi yasa suka warware. To da a nan kuma aka sake cewa to shikenan wancan a manta da shi, a sake dawo dai kan sulhu tun da gyara muke nema. Aka kuma tabbatar da wannan, aka tabbatar da kwamiti na mutane shidan nan da sakataren su na bakwai zai saka ka'idoji wanda aka ba su ranar 26 ga watan Oktoba su tabbatar da wannan ka'idoji suka yi, sun tabbata har ma suka ce kowane ɓangare su rubuto memo na abubuwan da suke ganin ya kamata su za a iya samun zaman lumana. Ran 2 ga wata kuma ga watan 11 mu sake dawowa a tabbatar wa jama'a da wannan, akan haka muka tashi. Sai dai kuma suna da wasu manufa daban ba kuma.
Akramakallah.
Ani ba halarci taron ba, amma ga wanda ya halarci taron can.
Waye halarci wannan taron? Duk da haka ne wannan magana?
A'a, ba haka aka yi ba.
Da aka yi.
Wato hakikanin abin da aka yi shine mu muka wakilci ainihin wakilai da aka kirawo su a wancan taro, da ni da Malam Tukur Isa. Abin da aka tsaya a kan shi shine zaman da aka yi na farko na ranar 4 ga wata, an kafa kwamiti na mutane shida da sakatare guda ɗaya na bakwai.
Abin da ya faɗa kenan.
Wannan haka yake. Na biyu, a ainihin wannan taro da aka yi na baya, an zartar da cewar kafin ainihin a tabbatar da yin sulhi, ba sulhi aka yi ba, an ce a je a rubuto ƙa'idojin da za su kai zuwa ga sulhi ne, ƙa'idojin da za su kai zuwa ga ainihin yin sulhi. Wato kowane ɓangare su je su rubuto abin da suke ganin cewar ƙa'ida ce in an bi shi za a samu maslaha cikin tafiyar da ake so a yi ga baki ɗaya. Wannan shine abin da aka yi.
Ai kusan ni a ra'ayina abin da ya faɗa shi kawai mai.
A shi ya ce an yi sulhin ne, amma a je a rubuto ƙa'idojin da za a zauna a kansu kan cewar an yi sulhin. Madalla.
Akwai minute na wannan taron da aka yi?
Ba minute, sai dai sun ce akwai kasa, muna son a sa kasa.
Akwai minute ka rubuta.
A'a, ai ba sakatare ne ba, ka ci na rubuta minute. Ai ba sakataren taro ne.
To abin da za a yi. A'a, a manta da zancen kasa, tunda dai abin da ya faɗa ka tabbatar, mutara na rubuta ko? Kun yi taro, kun yadda a kafa kwamiti na mutum shida da sakatare. An kafa, oke, kwamiti shi ne na bakwai. An kuma kafa, an kuma yadda za a sake wani taron. Ma'anar wannan kwamiti da aka kafa shine a sami matakin da za a yi sulhu. Haka ne? To, ina jin ba abin da kuka faɗa kenan. An yarda da wannan? A'a. Yo, a shi kansa wannan ni a gani na shi kansa ma sulhu ne, a yadda mutane biyu su yadda cewar ga ma wani ya zo ya mana alƙalanci. Ai an fara sulhu. Yawa. To, ya kamata a ƙoƙari a rubuta mana wannan. Wannan kwamiti din yaushe zai mitin? Ga wannan wata. Bai nisa ba? A ina za a yi mitin? A Abuja. To, muna so a samu a cikin wannan mitin. A ba mu sunayen wannan kwamiti, sannan kuma mu sa mutane biyu.
Wanda za su dinga zuwa. A'a, duk in mun zo, in an zo mu za mu ɗauki amma na wannan mitin ɗin. Sai za mu ɗauki na yi zama mitin ɗin. In kun daɗa ciyaman sai mu rushe ciyaman ɗin mu zama ciyaman na wannan mitin, abin da za a yi kenan.
Akwai wani magana a cikin nan.
Eh, ina so a fara yarda da wannan tukuna.
A kafin a yarda da shi nake son faɗi magana.
To.
Shi wancan mitin a gaskiya ba ƙungiyar ce ta shirya ba.
A'a, ko ƙungiya amma dai to shikenan, to ci gaba. Na yarda.
Kamar da ake ɓoye-ɓoye a baya, kuma kamar yadda ka bayyana tun farkon maganar ka. Cikin tafiyar da ake akwai waɗansu muhimman mutane waɗanda suke sha'awar ci gaban wannan ƙungiya ko kuma ci gaban addinin musulunci ƙarƙashin tafiyar wannan ƙungiya. Waɗanda suke musulmai ne kuma suna tare da ainihin wannan ƙungiya da jininsu da dukiyarsu da ainihin zuciyarsu. Saboda haka ɗaya daga cikin irin waɗannan muhimman mutane shine a ainihin irin tunane-tunanensa ya ga ya dace ya kirawo kowane sashi kamar yadda ainihin wannan ma'aikata taka ta yi, ya kirawo mu domin ainihin tafiyar da wannan taro, kuma shi ke ainihin sharing na ainihin zaman da duk za a yi. Idan an ce in faɗi sunan shi sai in faɗa. Yawwa, don haka muhimmin mutum ne wanda ke mu ba mu tsammanin ma za mu yadda yanzu ko kuma a ɓangaren mu za mu yadda mu ce ku ku shigo ciki. Sai dai ku bari din idan kamar yadda ka faɗa in an yi zaman tare da shi a rubuta waɗancan ka'idoji a kawo muku.
Tun da dai gwamnati ta yarda mu shigo ciki, duk abin da ake na ciki na Izala za mu shiga ciki. Har iya abin, har dai a yi sulhu ko kuma Allah ya kiyaye abin ya gagara. Ni a'a, idan akwai dalilin da ba a so gwamnati ta shiga sai a faɗa. To idan ku duk ɓangarorin biyu da yanzu da ake cewa akwai ɓangaren, inda har kun yarda hakan, to ina ganin muna iya wannan abu ba tare da bata lokaci ba, a gaya mana sunayen waɗannan mutane, mu ko mu gaya muku sunayen mutane da za su dinga shiga a dinga mitin ɗin Abuja tunda an yarda da Abuja ɗin.
Shi ma aran kai nan ya ce zai gayyace ku.
Shi ma da bakin sa. Ba sai mu gayyata yi. Ana gayyata gwamnati ne? Ai gwamnati take gayya ai. To, okay ta.
Ni ina da yan dai har an yarda da wannan magana. Wato, ina ganin ya kamata abin bai kamata ya tsaya nan ga Izala ɗaya ba. Wato, jam'iyyar agaji, wato an yi ta ne don ta haɗa musulmi su yi wannan aiki su taimaki 'yan uwansu ko'ina. To kun ban ga dalilin da za su zan daban-daban a ce wannan Izala abin nan aid group na jama'a, na aid group na Izala, aid group na Fitiyan. Ya kamata a ce kun haɗe gaba ɗaya. Ni yana ganin ya kamata tun da dai har abin ya kawo kuma gwamnati ta ga amfanin abin, to a sa hannu irin waɗannan abubuwa da a haɗa su. Wato wannan shine abin nan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. A game da wannan magana da malam yayi ne yanzu nake so in yi dan bayani a kai gwargwadon fahimta ta, ba ga wannan abin da ake ciki ba. Malam yana ba da shawarar cewa ƙungiyoyin 'yan agaji na ƙasa baki ɗaya wato a haɗa a haɗe. To sai dai abin da yasa nake so in magana, malam watakila bai fahimci yadda al'amarin yake ba. Domin idan malam ya fahimta sai ga akwai Jama'at Nasrul Islam, wadda ita ce ƙungiya ta farko wadda shine farkon kafata a Najeriya baki ɗaya. Jama'at Nasrul Islam tana nan ta zo ta haifi wannan ƙungiya wadda muke ciki, ita Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Amma alal haƙiƙa manufar ce malam ya manta daban na aid groups ɗin nan. Alal haƙiƙa akwai wani misali da aka yi a Kano Airport, ta malam. Wato lokacin da ake taimakon alhazai ana ba da kowane ɓangare daga Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna aid group nasu da Fityanul Islam da sauransu da sauransu. To sai zamana cewa akwai wani yunkuri, algata malam, na a haɗa ɗariƙa da ba ɗariƙa ba.
Wanda a kwanan nan ma yanzu akwai wani taro da aka yi shi a nan gidan Isyaku Rabiu, wanda ɗariƙu ma sun gaza haɗuwa a kansu. Lokacin da aka yi haɗa, akwai taro da ake yanzu haka a Kaduna, na ana kiransa Dausayin Musulunci ko Dandalin Musulunci, ku tuna mu. Yanzu haka ana yin sa a Kaduna. To da aka yi yunkurin a haɗa mutane, sai sakataren Ƙadiriya wani yaro yake cewa idan har ana so musulmi su tafi gaba ɗaya.